Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Idan mun duba za mu ga wannan doka al-khilafatu fi Quraish da aka kirkiro ba ta da wani hadisi ingantacce a wajen Ahlul Bait. Hasali ma gun mazhab Ahlul Bait lalatacciya ce, kirkirarre ne domin kare sarakunan da suka yi mulki, kuma suka zamanto suna kare wannan jama'a da ake kira Ahlus Sunna a wancan lokaci, a wancan zamani. Kuma ya zamanto sun zo da wannan doka domin wato tabbatar da shari'iyyarsu. Babban takaicin shine ina ma dai sun tabbatar da shari'iyyarsu da wannan doka ta al-khilafatu bi Quraish, sai zamanto kawai sun assasa wani asasi shine wanda ya saba wannan doka yana da zunubi mai girma. Al-khilafatu fi Quraish rabin shi gaskiya ne, rabin shi ƙarya. Idan kuka ce al-khilafatu fi Quraish da ma'anar Bani Hashim, haka ne manzon Allah zo da wannan. A gane wannan doka, kada a ga wani hadisi ingantacce daga Ahlul ya nufi halifanci da Quraish ne a ce mun rushe hadisi, ba mu ce ingantacce. A hadisi ingantacce halifanci da Quraish amma daga butun Hashim. Wannan magana ce da Imam Ali aka data, ya ce ba ta inganta daga Allah da manzo sai daga wannan batanin min butun Hashim, wato Bani Hashim. So da haka halifanci da Quraysha ne ingantacce ne, amma da wannan bayani da Imam Ali yayi na daga butun Hashim, don a gane bambancin abu biyu. Ba a ce daga Quraysh ba, kowane Quraysh ake nufi. Saboda haka Bani Umayya, Bani Abbas da Bani Udai da Bani Tamim, Bani Taim da sauransu duk ya inganta. Wannan ba haka ba ne, da Bani da Uthmaniyin da a wannan zamani namu da ake rigima a kai, bisa aron fatawar Abu Hanifa ma kowa zai zama halifa kenan, shikenan an gama. Wannan ne ya sanya kawancece ne tsakanin wancan jama'a da ta kira kanta Ahlus Sunna da sarakunan wani lokaci, domin rushe duk wanda ya mu'arada, wanda ya fito wa sarki ya ce bai yarda da sarautarsa ba, bai yarda da mulkinsa ba, domin lizumta shi a kan ta'a. Kuma aka kirkiro hadisai na hukuncin kisa ga wanda ya saba wannan doka ta cewa halifa dole sai bai an ba haka bai a shi kisa ne. Mu duba mu ga adalcin Imam Ali. Musulunci bai sanya kisa ga wanda ya kin bai'a ba, abin mamaki. Hatta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa da annabawa, wanda ya ƙi musu bai'a Allah bai sanya hukunci akan kisa a kansa ba, abin mamaki. Manzon Allah ya bai'a ga mutanen Madina, ya zo Madina bai tilasta kowa akan yin bai'a gare shi ba. Wa'anda suka ƙi mishi bai'a kawai abin da ya shine ya sanya dokokin zamantakewa da su da alƙawura, idan sun saba ga hukunci, idan ba saba ba suna nan da mutuncinsu da kariyarsu, kuma dole za ta kare su. Abin mamaki, Imam a lokacin da Abdullahi bin Umar da Usama da su Mugira bin Shu'ba da sauran suka gudu suka yi mishi bai'a, aka ce a kamo su misu bai'a, ce a'a, ku sani yin bai'a a musulunci ba shi tilasti, wanda ya ga dama. Shi yasa za mu ce musulunci shine sahihin musulunci ba gurɓatacce ba. Sahihin musulunci shine yafi kowa zama demokuraɗiyya a duniya, hatta da annabawan Allah. Abin mamaki, idan ka ce ba za ka bi su ba, ba za ka yi musu bai'a ba, babu tilas. Na'am, za a yarjejeniya da kai ka zauna tare su a cikin abin nan. Amma abin mamaki, musuluncin tarihi wanda aka kirkiro domin kare sarakuna sai zo da cewa me wanda bai yi wa sarki bai'a ba ku kashe shi. Wata ruwaya ma idan aka yi wa na farko bai'a, na biyu ya zo shi ku kashe shi. Duk sauran dokoki bila adadin wanda nan da wannan doka ne aka kirkiro dalilai na kashe mutane. Mu duba mu ga yadda aka kashe sahabbai masu yawa, aka binne su. Lokacin Mu'awiyah bin Abi Sufyan ya yi umarni da cewa bari a zimma ga wanda me, ga wanda la ya tabarra min Ali, duk wanda bai barranta da Ali ba, baya la'antar Ali, bari a zimma, jinin sa ya halatta. Dokar da Mu'awiya ya sanya kenan, shi yasa aka kashe mutane bila adadin a lokacin Mu'awiya bin Abi Sufyan, aka bi sahabbai da yawa. Ka duba ka ga yadda zai wa mutane 50 sahabbai da Hujr bin Udai, wanda kwanaki Wahabiyawan abin nan sunansu Alƙa'ida suka tono shi da kabari a Syria, Hujr bin Udai. Abin takaici har yanzu bai tsira ba daga tunanin Umayyawan wannan zamani, suka tono shi da kabari. Ka duba gani da shi da sahabbansa gaba ɗaya su 50, Har sai da abin ya girgiza duniya, sai da abin ya girgiza hatta da uwar mu'mini Aisha ta baranta daga kan wannan abin da yi, saboda ya girgiza duniya. Sahabbai 50 masu tsarki masu ibada irin su bin Adai aka kashe su, aka binne su. Wasu suna cewa an binne su da ransu, suna cewa an daddatsa su ne sannan aka binne su. Ala halin yau ga wai Hujr bin Adai an fito da ita, wanda yake na ce an binne su da rayukansu ne. Wasu kuma suna cewa da guba aka ba su kashe. Ala halin muhimmi dai Muawiya ya kashe sahabbai da yawa wanda suke masu ikhlasi ga Imam Ali da manzon Allah. Dan sai Yazid ya kashe 'ya'yan manzon Allah Hussein da 'ya'yan manzon Allah Karbala, ya yanke kawukansu, ya ribace matansu ko lulluɓi babu, 'ya'yan manzon Allah a Ashura. Zubair dan Zubair da Mus'ab bin Zubair sun kashe mutane da yawa a Kufa, sun kashe hatta da Muhtar Sakafi da jama'arsa wanda suka kashe waɗanda suka kashe Hussein. Saboda Abdullahi bin Zubair dan uwansa Mus'ab bin Zubair an san su sun shahara da nasibanci da tsananin ƙiyayya ga Ahlul Bait. Hajjaj bin Yusuf shi ma ya zo ya sake hatta da zato. Hajjaj bin Yusuf ya kara ma cewa da zato kawai ana zargi wannan shi'a ne na Ahlul Bait a kashe shi. Saboda me? Saboda suna ganin wajabcin biyayya ga Ahlul Bait ba ga sarki ba. Ku duba ku ga bala'i. Yayin da aka cire wannan wajabcin biyayya ga alayen manzon Allah da Allah ya sa su, aka ba sarki wannan sifa, shikenan sai zama hukuncin kisa ga sarki. Wanda abu mamaki su kansu alayen manzon Allah ahlul kisa'i da manzon Allah ya ce haula Ahlul Baiti, manzon Allah ya ce halifofi na 12 ne, ya kuma faɗi sunan su, ya kuma ayyana Ali a matsayin na farko, hatta da su wanda ya bi su musulunci bai ce a kashe su ba. Ali bai ce a hukuncin su kisa ba, manzon Allah bai ce wanda ba su bi Ali ba hukuncin kisa ba. Hasali ma Ali ya tambayi manzon Allah cewa wa'anda ba su bi ni bayan ka me zan riƙe su, riƙe su matsayin kafirai ko in riƙe su matsayin fitina? Manzon Allah ya ce ka riƙe su matsayin fitina. Fitina suka samu a musulunci, musulmi ne amma fitinannu, ko ba su da hukuncin kisa. Amma wanda bai bi sarki ba yana da hukuncin kisa a lokacin Bani Umayya da sauransu. Abin mamaki, da wannan ne wasu kafa hujja cewa ijtihadin da Abubakar ya yi na kashe wanda suka hana zakka ya yi, wanda Umar bin Khattab ya gaya Abubakar cewa lallai kuskure ne, manzon Allah baya kashe mutane da sun hana zakka, tunda matukan musulmi ne. Balantana su wayancan mata suka ba za su ba da zakka ba, saboda me? Saboda su Ali za su ba, shine waliyin su, shikenan laifin su. Sojan 300 gari guda Khalid bin Walid ya kashe su, ya kuma kwanta da matar shugaban su a ran da ya kashe shi. Da wannan ne Umar bin Khattab ya ji haushin Khalid bin Walid, ya hau mulki ya wulaƙanta shi har Khalid ya mutu yana wulakantacce a hannun Umar bin Khattab. Da yawan mutane rashin Umar bin Khattab ya sa sun yi abin da suka dama, wanda da Umar bin Khattab yana raye lalle da sun ji jiki. Saboda haka bayan nan sai kashe Jaham. To a nan ne kuma fa bala'i na biyu da aka samu shine ba kawai wanda bai bi sarki ba za a kashe shi, wanda ma ya saba wa aqidar da sarki yake da ita a kashe shi. Inna lillahi wa inna raji'un. Musiba kenan. Mun ga manzon Allah bai kashe wanda suka saba da shi aqida ba, yayi mu'amala da su mu'amala ta tattaunawa domin ya gamsar da su. In ba su gamsu ba shikenan sarki addinin su lakum dinukum waliya din. Imam Ali da sauran halifofin manzon Allah 12 daga Ahlul Bait har zuwa Imam al-Hujja, dukkaninsu a tarihinsu munazarori suke hatta da waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ba su imani da manzon Allah ba. Idan sun gamsu fa bilhamd falillahi alhamd, idan ba su gamsu ba shikenan, amma ba su kashe wani daga ciki ba. Amma sai zamanto sarakuna suna kashe wanda ma ya sabawa aƙidar da suke kai. Malaman fada suka ba da fatawa, malaman fada za su gyara sarki daularsa da hadisai, shi kuma me, shi kuma duk wanda suke so su kashe zai kashe musu. Da wannan ne aka kashe Jaham bin Safwan, saboda yana cewa babu sifofi ga Allah. Mu gane Jaham bin Safwan ya kore sifofi ga Allah ne domin me? Domin tsarkake Allah. Yana ganin idan ka ba Allah sifofi ka ba shi tawaya. A ce Zaidun alimin, Allahu alimin, ka ba shi tawaya. Amma kana nufin yayi bai da ayar Qur'ani ba, ya da ayar Qur'ani, abin da ke cewa ba ma fahimta abin da ake nufi shikenan, amma iman da shi. Yana cewa Alkur'ani abin halitta ne, wannan sai suka zama kashe shi saboda me?
Fatuwar malaman fada na sarki cewa ya saba addini a kashe shi, wanda a wannan matsala ta biyu ma fi su gaskiya. Alkur'ani ba abin halitta ba ne kenan, mahalicci ne shi, shine Allah kenan. Wannan ya isa sakarci, ya isa wuta. Idan Kur'ani ya zamanto mala'ika ne daga cikin mala'iku a duniyar sama, lafuzza ne daga lafuzza da Allah ya saukar da su ga manzo domin ya fahimtar da al'umma shari'a, rubutu ne mai daraja a cikin takaddu, a cikin littafi da takaddu. Idan duk wa'annan abubuwan ba abin halitta ba ne, su ne abin su mahalicci ne kenan, mahalicci ya zama muta'addid, Allah kenan ya zama yana da yawa. Shi yasa ne zo da Imam al-Baqir, Imam shi yasa sahabban imamai da hikima suka hana sahabban su magana ka wannan matsala sam, suka hana a abin nan sahabban su magana kan wannan matsala saboda fitina ce da malaman fada suka sa sarakuna suna kashe musulmi akai. Wal iyazu billah, an kashe musulmi bisa zalunci a tarihi, an yi barna mai, an zubar da jini. Wannan duk saboda kauce mazhab ahlul bait, saboda kauce ahlul bait, saboda kauce wasiyar manzon Allah, saboda kirkiro musuluncin tarihi da barin musuluncin da hakika manzon Allah ya zo da shi, wannan bala'i ya faru. Shi yasa za mu ga sai aka kashe, aka ce Qur'ani abin, shi yasa da ya zo ya tambaye Imam al-Baqir cewa shin Qur'ani abin halitta ne ko ba abin halitta ba ne? Imam al-Baqir kawai sai ba shi amsa cikin sauƙi, jimla ɗaya ce: duk wani abin da ba Allah ba abin halitta ne. Shikenan, an gama, very simple. Duk abin da ba Allah ba abin halitta ne, shikenan. Qur'ani samamme ne a duniyar sama, mala'ika ne wanda yake kunshe da wannan bayani da ake cewa Qur'ani a cikin takardu a duniyar mu. Dan baya, shin wancan mala'ikan na sama wanda shi ne ainihin Qur'ani, shin abin halitta ne ko ubangiji ne shi? Lokacin da yake sauko da alfas ɗin shi kan Jibril suna isa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wa'annan alfaz ɗin su ne ubangiji? Abin mamaki. Ko wa'annan takaddu da aka rubuta shi a ciki su ne ubangiji? Wannan irin shirme ne. So da haka wasu su a ai tun da Qur'ani kalamullah ne, kalamullah ne nafsi. Sai mu ce kalamullah yana nufin kalimatullah. Kalimatullah wa Isa kalimatullah, Nuhu kalimatullah, Adam kalimatullah, Qur'an kalimatullah, Zaid kalimatullah, ni kalimatullah, ƙasa, sama, ruwa, sammai, fitilu kalimatullah. Ina Allah a nan? Kalimatullah gairullah, kalamullah gairullah. Innama kalamuhu, in ji Imam Ali, fi'ilun minhu ansha'ahu. Mutane kun bar ahlul baiti, shikenan kun zama kuna ta wahalar da kanku, kuna ta yaudarar kanku. Ya za ku zo da musulunci sabo sabanin musulunci da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo da shi, a kashe mutane da fata haba malaman fada. To nan zan dakata in ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.